Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Da fata ana tare da mu cikin wannan hukunce-hukunce na musamman, ko in ce shiri na musamman kan hukunce-hukuncen abin da suka shafi aikin hajji. To gafata malam, tambayar mu ta gaba baya ga wacce ta gabata kan wanda ya cancanta a yi ma wakilci, a je a yi masa. To shi wanda zai yi wakilci ɗin, wanda zai yi niyaba ɗin, wanda shi ne zai je hajjin a maimakon wani. To shi yana da wasu sharuɗa ne wanda dole sai ya cika su? Na'am.
Wannan hajjin da ake ce masa alhajjun niyabi, wato aikin hajji wanda wani zai yi wa wani.
Eh. Na'am. Mm. Haka.
Yadda wani zai yi wa wani ɗin nan tana iya yiwuwa ya kasance kamar yadda muka yi bayani ne nan ba da daɗewa ba. Ainihin ya sami ikon yin hajjin ne bai je ba, sai ka ga ya wajaba a yi masa.
Eh. Na'am.
Ko kuma tana iya yiwuwa ainihin hajji ne wanda yake ya yi bakance ne zai yi aikin hajji, kuma abin da ya nema ga Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya cika masa, amma shi bai cika wa Allah ba.
Mm. Mm.
Kaga ainihin shi ma za a yi masa.
Haka.
To kaga ko kuma a'a, hajji ne na mustahabbi ake so a yi masa.
Mm. Mm.
To kaga dai duk dai wanda zai wa wannan ɗin wani ne zai wa wani. To wannan shine ake ce masa alhajjun niyabi ko kuma hajjun niyaba, hajjin wakilci
Haka ne. Mm. Na'am, haka ne.
ko na'ibci.
Haka.
Ban san yadda za mu ambace shi da Hausa ɗin ba. To shi wanda zai wa wani ɗin nan ana ce masa na'ib, an-na'ib, wato na'ibi kenan.
Haka. Eh. Mhm. Mm. Ko wakili.
Na'ibin wanda bai yi hajjin nan ba, na'ibin wanda yake yi wa.
Eh.
To shi wannan na'ibin yana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗa ɗin shine zai zama baligi, wato ba za a ɗau yaron da bai balaga ba a ce to ka zo ka yi wa wani aikin hajji misali.
Mm. Haka ne.
Sannan kuma ya zama mai hankali.
Mhm.
Kusan duk wani abu da aka ce al'amari ne na ibada, na shari'a ta musulunci, to za ka ga sharaɗi ne wanda zai zo da wannan aikin ya zama menene, ya zama baligi ne kuma ya zama mai hankali.
Mm. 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 In aka rasa wannan bai hau kansa ba.
In aka rasa wannan to kaga sharaɗi bai ba. Sannan kaga mutumin da yake mabiyin makarantar Ahlul Baiti ne, to kaga bai halatta wani wanda ba mabiyin makarantar ba ya yi masa hajjin niyaba.
Haka ne. Mm. Mm.
Yauwa.
Haka ne.
Sannan kuma abu na gaba ya kasance shi na'ibin ya san hukunce-hukuncen aikin hajjin.
Mhm.
In bai sani ba, a'a yana tare da tawaga, akwai malami a ciki wanda duk inda zai sa ƙafa zai ce masa ga hukuncin da za a yi.
Mm. Mm.
Saboda za ka lura yauwa, idan ka lura ko da yake idan ka lura za ka ga cewa su ƙasashen da suka damu da ainihin al'amura haka da suka shafi addini kuma ake ba su haƙƙi yadda ya kamata, za ka ga cewa duk tawaga, duk adadin mutane marasa yawa sai ga an ba su malami guda ɗaya.
Haka ne. Amirul Hajj da ake cewa. Mm. Mm. Mm.
Wannan malamin kullum da shi za su kwana, da shi za su tashi, da shi za su tafi ɗawafi, duk inda za su je za ka gan su tare da shi.
Mm.
Saboda duk inda suka motsa ba su san abu ba zai ce musu kaza.
Mm.
Wasu abubuwan ma yana ja ne. In ɗawafi ne ma za ka ga cewa wasu suna tare da wani a gabansu ana yin ɗawafin. In sa'ayi ne, duk inda za a je za ka ga akwai wasu adadin mutane da ba su da yawa waɗanda shi wannan da ya san hukunce-hukuncen shi yana jagorantar su kuma zai iya amsa wa kowa tambayarsa a cikin ƙanƙanin lokaci.
Mm. Ya wuce gaba. Mm. Mm. Haka ne.
To idan akwai yanayin haka ko da bai sani ba, to idan akwai irin wannan yanayi to kaga zai iya zuwa.
Mm. Mm.
Amma kaga musamman ƙasashenmu na Afirka, za ka ga malam sai abin, za ka ga wani kan ka zo ka ga cewa wajen ɗawafi ko wajen tafiya, wai ka ga wai rukunin mutanenmu tare da jago malami wanda daga sun nemi abu zai nuna musu.
Haka ne. Malaminsa. Mm.
Zai ka ga abin yana da wuya.
Mm.
'Yan wakilan da aka haɗa su ina suke, ina suke, wallahu a'lam. Za ka ga mutum ya shigo ainihin wajen ɗawafi, ya shigo harami na Makka, bai san ta ina zai fara ba, ta hagu ne ko ta dama.
Eh.
Bai san ya zai ba, kawai dai ya samu kuɗin ne ya tafi aikin hajji.
Subhanallah.
Ya samu kuɗin duk da bitan ne, me ne, na dai rasa gane kan al'amari ɗin. Amma dai za ka sha mamaki.
Allah ya sauke.
Musamman irin waɗanda suke tahowa a irin abin da ake ce masa jirgin yawo ɗin nan.
Zai ga wani kawai an shigo da su, an ce kawai 'yan awanni misali ba daɗewa za su yi ba, sun zo daga an yi aikin hajjin kwana 'yan kwanaki, in an zo da zaman su yawancin irin waɗannan sakin su ake daman su.
Ba jagoranci ba wani.
Ba jagoranci kawai. To in an shiga sai ka ga mutum bai san ta inda zai kama, bai san komai ba. In ya shiga ya ga dai gingirim kawai Ka'aba a gabansa, bai san ta inda zai kama ba. To kaga idan irin wannan ne, kaga ba a ba mutum wakilci ba.
Eh, lallai.
Yauwa, idan da irin wannan yanayi na a ce ana kula da hajji ɗin, duk rukunin jama'a akwai malamai da suke tare da su.
Haka.
Waɗannan malaman za su kowane lokaci, kowane sakan da minti suka buƙaci tambaya akan wasu mas'ala, kai tsaye za su samu ba da matsala ba.
Eh. Eh.
To kaga wannan za a iya bashi ɗin bisa wannan.
Haka ne.
Amma in ba haka ba, to ya zamanto shi a kan kansa ya sani ta yadda in ya je zai yi. In ko ba a yi haka ba aka bashi, to an bashi kuɗi an kashe ne, amma hajjin nan bai sauka daga kan wanda sai an masa wannan aikin hajjin ba.
Subhanallah. Haka ne. Allah ya sauwaƙe.
Sannan shi kuma wanda zai na'ibin nan, shi wannan na'ibi ɗin daga cikin sharuɗansa ya kasance cewa zai iya yin kowace ayyuka. Misali idan ba zai iya yin aikin ɗawafi a tsaye ba misali,
Eh.
sai a zaune, to kaga bai kamata a ɗauko shi a sa shi na'ibin wanda shi kuma a ba shi niyaba irin wannan ba.
Zai iya yi a tsaye.
Sannan ya kasance shi kuma idan zai yi wannan wakilci
Eh, kafin mu tsallaka, ma'ana kaman wanda yake da nakasa, kamar gurgu haka.
yauwa, kamar wanda yake da nakasa, yauwa, kaga ba za a ba shi wakilci.
Ko da kuwa shi wanda zai wakilta ɗin gurgu ne?
Ko abin da waye zai zo da hajji, yauwa, ai shi ne asil.
Oho, kawai shi ne.
Shi wancan uzuri yake da shi in zai yi a kan kansa.
Haka. Eh.
Kamar misali mutum ba shi da, ko kamar misali sallah, mutum shi a yanayinsa ba shi da lafiya, baya iya yin sallah a tsaye. To kaga ba za a je a samu mara lafiya ba sai a ce ya rama masa sallah. Sai a sami mai lafiya wanda zai iya yin sallah. Ai shi ne asalin yin sallah a yi ta ɗin nan yanda take. Amma shi mai larura wannan a kansa take, aka yi masa rangwame, yauwa, yadda zai iya.
Haka ne. Yayi yanda zai iya.
To don haka kaga ba za a zo tashin farko a samu wanda ba zai iya yin abu ba.
Haka ne.
Sannan kuma daga cikin sharaɗi na ainihin shi wannan ainihin na'ibi ɗin, ya kasance cewa idan ba shi bai sami ikon, ko dai ya yi aikinsa hajjinsa na wajibi dama, ya taɓa yin hajjinsa na wajibi
Eh. To kafin ya zo yana.
yau kafin ya zo yi wa wani, ko kuma bai taɓa yin hajjin ba amma ba shi da ikon yin aikin hajjin, ba shi da iko, hajjin bai hau kansa ba.
Ba ta hau kansa.
To tun da yanzu bai hau kansa ba kuma masha Allah ya ma san hukunce hukuncen, to kaga wannan sai ya zamanto cewa an ba shi wannan na'ibci ɗin, ya zama na'ibi ɗin ya aikin hajjin.
Haka. Ya je hajji.
Amma idan da niyyar wancan, amma idan aka rasa waɗannan sharuɗa ɗin, to kaga an samu matsala kenan.
Da niyyar wancan. Eh.
Zai zamanto cewa wannan ba zai ba, sai a samu wanda ba ya cika waɗannan sharuɗa ɗin.
Wanda ba shi ba.
Hakanan zai iya zamanto cewa shi wannan na'ibi ɗin wanda zai wakilci wani akan aikin haji, lokacin da aka ba shi wakilcin zai aikin hajjin, zai wa wani aikin hajjin, ba shi da iko, ba zai iya yin na kansa ba.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Amma bayan an ƙulla yarjejeniya da shi an ba shi, shi kuma sai ya sami ikon yin aikin hajjin kansa.
Ta yiwu ladan da za a bashi ya je ya yi ɗin sai ga ya ishe shi ya biya.
Ba wannan ba, to ai kaga idan ya karɓi lada bai aikin hajji ba, ai ba ladan kenan.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Mutum ai ba zai je ya karɓo wa mutane kuɗi ba. Bayan ya karɓi kuɗi sai ya ce to yanzu ya zama mustatsi, yanzu ba zai rama wancan ba. Ai ba zai ci kuɗin ba sai ya yi aikin hajjin. Don haka ma daga cikin shi sharuɗan niyaba ɗin nan, daga in aka ƙulla yarjejeniyar nan aka yi aqd ɗin da ake cewa, aka ƙulla kwantiragi ɗin yin aikin hajji ɗin, to ba daga yinsa ne za a ce to wajibi sai an ba shi kuɗi ba, ladansa na yin aikin hajji.
Eh. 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 To. Eh.
Ba wajibi ba ne a bashi. Za a iya yin sharaɗin to fa sai ka kammala aikin nan za a baka.
Za a baka.
Idan ya san da yanda zai misali ya yi wannan abun fabihi, ko a ce masa to yanzu za a biya maka kuɗin da guzuri da komai, amma ladanka na aikin hajji ɗin sai ka gama komai sannan za a baka.
Haka ne.
To kaga a sannan ina ma kuɗin ya zo tukuna, ballantana ma har ya zama abin da ake nufi ta wata hanya daban.
Eh, barin tuna da masu.
Wata hanya daban sai ya samu ya zama mustatsi. Gashi kuma an ƙulla ainihin wata mu'amala da shi ta zai wa wani aikin hajji.
Wakilci na.
Zai wa wani aikin hajji. To kaga a nan sai ya gabatar da hajjin kansa.
To.
Ya yi hajjin kansa, sai wancan idan ana so lalle wannan shekarar ne za a yi hajjin, kaga kenan ba wannan, sai a yi sauri a nemi wani wanda zai ba zai yiwu ya haɗa ba.
Tunda ba zai yiwu a haɗa ba.
Shi kuma a sannan ba zai yiwu ba, zai yiwu ba.
Haka ne. Ba za a iya hajji biyu a lokaci guda ba.
Sai ya zamanto cewa wannan lokacin zai yi wa kansa aikin hajji.
To haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. Allah sa abin ya fito. To sai nukuɗa da aka faɗa haka cewa duk yawanci ayyuka na ibada na wajibi ko abin nan da suke hawa kan mutum akwai sharuɗa guda biyu da ake cikawa. Na farko balaga, na biyu kuma ya zama na mai hankali.
Na'am.
To musamman abin da ya shafi ƙananan yara haka, ban sani yadda dai zai ɗan fita daga cikin maudu'i ɗin, ban san ko akwai kira da za a yi ba, za ka ga yaro bai balaga ba, abu bai hau kansa ba, amma sai a ringa kallon kamar wani mai saɓon Allah ne shi. Ma'ana mutane haka sai su ringa kallon kamar wani irin taklifi ya hau kansa.
Ok, yaro ƙarami ko yar.
Yaro ƙarami, eh, a ringa kiransa mara jin magana ko mara kirki ya kai ga zagi haka.
To haka ne kamar.
To ka ga abin da mutum yake kallonsa a matsayin laifi, shi kuma yaro a lokacin ba ma buɗe masa littafi ba. A wajen mahaliccinsa ba laifi ba ne.
Haka ne. Haka ne, wannan munasaba ɗin ta yi saboda yawa sai ka ga mun zauna sai ka ga mutum baligi ne shi wanda shi alƙalami ya hau kansa, amma sai ka ga ya kalli yaro ya ce kai wannan yaron ɗan iska ne, wannan yaron mutumin banza ne.
Lallai. Eh, eh, haka.
Shi kuma ko Allah ta'ala bai ɗora masa ba, mun ji bai ɗora masa wani takalifi ba.
A wajen sa.
Duk wannan hukuncin da aka faɗa, aka ce shi wanda yake asabiyu maslubul ibara.
Mm, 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 mm,
Me maslubul ibara? Wato a'maluhu wa af'aluhu laysat mu'tabara.
mm,
Da ayyukansa da maganganunsa ba za a yi la'akari da su ba. Wato duk yaron da bai balaga ba kenan. Balagan namiji a makarantar Ahlul Baiti me aka faɗa? Idan ya cika shekara 15 ko kuma ya yi mafarki kamar yadda muka faɗa a baya, ko kuma ainihin gashi ya fito masa mai kaushi a mararsa.
mm.
Wannan ku hakan tana faruwa ne bayan irin shekara waɗannan, bayan irin shekara 14 misali haka.
14. Mm.
To a sannan kaga wannan da zai ɗauko abu ya bayar, to ya baka, idan ka karɓi wannan abin to kaman kayi tsuntuwa ne, sai ka mai da shi gurin mai shi.
Indai bai cika wannan shekarun ba.
In dai ba baligi ba ne shi. Duk abin da mutum ya karɓa a hannun wanda ba baligi ba, to wannan abin ya zama kamar tsuntuwa ne a hannunsa, wajibi ne ya isar da shi game shi.
Mm.
Kaga kenan na farko a mu'amala yau da gobe da mu'amala addini Allah bai ɗora masa komai ba. Amma kai ka zo ka zauna ka ci wancan yaron ɗan iska ne, ka zo ka zauna ka ci wancan yaron shege ne, subhanallah.
Haka ne.
Haka ake ta irin wannan. Kaga a taƙaice mutum shi ya ɗau hakki yana ta zagin wanda yake ma'asumi ne, bai taɓa saɓon Allah ba.
Mm. Mm.
To lalle wannan yana da muni. Idan muka ga yara suna fitina ko suna wani abu da bai dace ba, abin da Bahaushe yake cewa ɗa na kowa ne, sai mu yi ƙoƙarin mu yi irin hikima mu ma mu jihadi ta wannan ɓangaren, mu yi ƙoƙari mu taimaka wa iyayen yaron nan wajen tarbiyyar yaron nan, ba mu ringa zaginsa ba.
Eh. Mm. Gaskiya ne. Eh. Mm.
Tunda Allahn da ya halicce shi bai zage shi ba, Allahn da ya halicce shi bai ɗora masa ba, to kai nawa ya za ka ɗora masa?
Haka ne. Haka. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu Allah ya sa an amfana da wannan, me zan ce, mulahaza ɗin da aka yi. To sai gafarta malam, ban sani ba shi wanda za a yi wa hajjin za a wakilce shi wajen yin aikin hajji ɗin. To shi ma akwai sharuɗa wanda ya kamata ya cika su da dai an ɗan faɗi wasu a baya can. Amma akwai sharuɗa wanda suka keɓanta da shi?
Na'am. Na'am, shi wanda za a yi wa aikin hajji, wato abin da ake ce masa almanubu anhu.
Mm. Na'am. Mm.
Wancan sunansa anna'ib, na'ibi.
Hakan.
Wannan kuma almanubu anhu wanda ake wa na'ibci.
Mm.
Ban sani ba ya sunansa. Ala ayyi halin dai wanda ake wakilta wajen yin aikin hajjin, shi ma Akwai sharuɗa.
Nasa. Haka ne na.
Daga ciki mun sha maimaita irin wannan maganar cewa duk hukunce-hukuncen shari'a wajibi ne kowa ya aikata su, musulmi da wanda ba musulmi ba.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Illa iyaka wanda bai musulunta ba idan ya aikata wannan aikin bai inganta ba.
Mm.
Sharaɗin karɓar aiki shine karɓar musulunci. Yayin da mutum ya karɓi musulunci, to sai ya zamanto cewa in yayi aiki ya inganta.
Mm. Mm.
Wanda ya ƙi ɗin nan lokacin da bai musulunta ba, to an yafe masa.
Mm. Haka ne.
Ga illa iyaka an yafe masa.
Eh.
To a nan ma aikin hajji haka yake.
Haka. Mm.
Shi ma akan kowa musulmi da kafiri wajibi ne aikin hajji.
Mm.
Amma idan mutum bai musulunta ba, kaga aikin hajjinsa in yayi bai inganta ba. To don haka da za mu kaddara ga wani mutum musulmi, wal iyadu billahi, Allah ya tsare mun, babansa misali ba musulmi ba ne.
Mm. Mm.
To babansa ba musulmi ba ne kuma yana da ikon ya je hajji, ya je aikin hajji. Da musulmi ne shi, kaga da zai je aikin hajji kenan. To kaga a nan mutum ba zai ce kaga bari ya yi wa babansa aikin hajji ba, ko ya biya kuɗi a yi wa babansa aikin hajji, ko wani nasa da yake so a yi masa aikin hajji, sai dai idan da musulunci kawai, in ya musulunci.
Haka. Eh. Mm. Haka ne. Mm.
Na haka kaga daga cikin sharaɗin wanda za a rama wa aikin hajji ko za a yi wa aikin hajji ya zamanto menene shi?
Mm.
Ya zamanto musulmi ne,
Haka.
ya zama musulmi.
Mm.
Sannan kuma dole ne wanda za a rama wa aikin hajji ɗin nan ya kasance ya cika ɗaya daga sharuɗan.
Mm.
Akwai sharuɗa da muka faɗa, muka ce ya kasance hajjin nan ya kuɓuce, ya wajaba a kansa da farko.
Eh. Eh.
Da ya wajaba a kansa da farko sai ya ƙi.
Mm.
Da ya ƙi ɗin nan sai ya zamanto cewa yanzu kuma yana da rai ba zai iya yi ba, sakamakon rashin lafiya ko sakamakon ba shi da lafiya ko wani abu dai da muka faɗa a baya, ba zai iya yin aikin hajji ba.
Haka ne. Mm.
To kaga wannan yana da rai sai a yi masa.
Haka ne.
Ko kuma a'a ya riga ya mutu ne, wannan tun da ya mutu mutlaƙan sai a yi masa.
Eh.
Amma in hakan nan yana da rai da lafiya da komai da ikon da zai je aikin hajji, sai ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai ya ce ya biya kuɗi saboda yana da wadata da iko a je a yi masa aikin hajji na wajibi.
Eh. Mhm.
To wannan aikin hajji na wajibi mutuƙar mutum babu wata larura, to ba a ɗauke kowa ba, sai kowa ya je in dai ya samu wannan hali ɗin sai ya je ya yi aikin hajjin nan da kansa.
Eh. Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
To a taƙaice wannan kenan daga cikin ainihin sharuɗa na wanda ya kasance za a yi masa aikin hajji.
Mm. Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. To shi mutumin da zai yi wakilci, na'ib kenan, zai je yayi wakilci. To shin zai iya wa mutum fiye da ɗaya wakilci a shekara ɗaya? Ma'ana ya je wa mutum sama da ɗaya aikin hajji a cikin shekara ɗaya a lokacin?
Wanda ya kasance idan aka ce ga na'ibi, to shi wannan na'ibi ɗin ba zai iya yi wa mutum sama da ɗaya aikin hajji a lokaci guda ba.
Mm. Eh. Mhm.
Wato mutum ɗaya sai dai wa mutum ɗaya a cikin shekara ɗaya.
Kamar dai sallah, in za a rama mutum ba zai
Kamar dai sallah, kaga ba za ka yi sallah ta azahar ba sai ka ce ka yi ta ne ga wane da wane, kuma sallan nan ta wajibi ce a kansu.
ga wane da wane da wane. Mm.
Na'am, idan nafila ce, kana iya yin nafila ka sa mutum 1000 ka ce ma ka ba wa dukkan musulman duniya wannan ladan.
Mm.
Amma in dai a rama wa wani ne hajjin wajibi, to a nan bai halatta a yi wa mutum sama da ɗaya ba.
Mm. Mm.
Dole ne sai dai ya zamanto cewa mutum ɗaya aka yi wa a shekara guda. Idan ku lokaci guda aka ce to an baka na'ibci lokaci guda na mutum biyu a kuma shekara guda, to dukansu wannan na'ibcin ba su yi ba.
Mm.
Idan kuma bayan ya karɓi wani ne, yanzu sai kuma daga baya aka ce to ga wani ma na'ibci ɗin an baka, ka zama kai wa wani aikin hajji a lokaci guda, to kaga na farkon shine ya inganta, na biyun nan babu shi, wannan ɗin bai inganta ba.
Mm. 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 Bai inganta ba. Haka ne.
Na'am.
To idan mutane fiye da ɗaya ne kenan za su iya yi wa mutane sama da ɗaya aikin hajji?
Na'am, akasin na farko kenan.
Yauwa, eh, maimakon mutum ɗaya.
Yauwa, a nan mutum ɗaya bai halatta ya yi wa mutum biyu ko sama da haka aikin hajji ba a lokaci guda, a shekara guda.
Na wajibi. Kuma na wajibi.
Yauwa, amma mutane da yawa za su iya wa mutum ɗaya aikin hajji, sawa'un na wajibi ne ko na mustahabbi ne.
Na'am. Eh. Mm. Eh.
Misali, yanzu mutum ana bin sa aikin hajji, sai ya zamanto cewa aka ga da iko da wadata, sai aka ɗau mutum ba ɗaya ba, aka ce duk ku je ku yi wa wane aikin hajjinsa da bai ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Wannan ya halatta, za a iya yi.
To.
Hakan ma wala Allah idan aka yi hakan ma lada ne kan lada, ana da buƙatar haka ɗin, ana so a yi haka ɗin.
Mm. Haka ne.
To don haka ya halatta a yi haka, a haɗa mutum ko mutum nawa ne a kan dukansu a ce ku yi wa wane aikin hajji ɗaya ne ya wajaba a kansa.
Eh. Haka ne. Mm. Mm.
Amma aka ɗau mutane da yawa aka ce su je su yi masa kuma da nufin wannan na wajibi ɗin, to wannan ya yi.
Eh. Haka ne.
Haka nan idan na mustahabbi ne ma, mutane da yawa a ɗebe su su yi wa mutum ɗaya, wannan babu matsala.
Mm.
Sai amsar da ta gabata kafin wannan, shi ma idan aikin hajji mutum ɗaya ya yi shi ba na wajibi ba, na mustahabbi, ya nufin ladan ga wasu adadin mutane, to wannan ya yi.
Mm. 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 Haka ne.
Amma dai na wajibi, yauwa, ya aikin hajjin nan ya ce to wannan ladan Allah ka bawa, na yi sadaukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da iyalansa da kai duk ma bayin Allah na gari, na sadaukar musu da wannan aikin hajjin, kaga wannan yayi idan na mustahabbi kenan.
Tunda ba ramuwa ba ne. Mm. Alaihi wasallam. Mm. Haka ne. To haka ne, na'am. To gafarta malam, shi na'ibin da aka ɗauka zai je ya yi aikin hajjin, to kuma sai rai ya yi halinsa kafin lokacin da zai yi abun nan. To ya matsayin sa yake kenan ko matsayin wannan kuɗin? Ko kuma ya fara aikin hajjin kafin ya ƙarasa, aka samu dai ba a ƙarasa ba.
Na ma'anan idan na'ibi kuma rai ya halinsa, kaga abin ya lalace kenan.
Eh. Ya lalace kenan a wannan shekarar.
Idan lokacin da ya tafi yin aikin hajjin nan, bayan ya sa harami, ya sa kayan ihrami, ya shiga harami,
Eh. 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 Eh.
to wannan aikin ya faɗi ga wanda aka ramawa da kuma shi wanda ya ɗauki nauyin yi ɗin.
To.
Bayan ya sa kalibasul ihram, wannan yauwa daga miƙatin da ya dace ya sa kayan, sai ya isa ya shiga harami, to kaga wannan hajjin ta faɗi akan wanda za a ramawa, shi ma kuma ya isar da ainihin abin da aka sa shi.
Mm. Daga miƙatinsa. To. To. To.
Amma idan ya zamanto cewa kawai cewa aka yi to wane za ka rama wa wane aikin hajji, ba a sa wani sharaɗi ba, sai hakan ta faru.
Mm. Eh.
Amma idan an sa sharaɗi aka ce to fa da sharaɗin aikin hajjin nan, sharaɗinsa shine sai an kammala komai
Mm. Mm. Mm.
sannan niyabar taka ta cika. Misali wataƙila ma aka ƙara aka ce da za a hana ka shiga Makka ko wata matsala ta same ka, rashin lafiya ko kuma mutuwa ta zo, to wannan ijara ɗin babu ita.
Mm. Mhm. Dole a nemi wani.
Aka sharaɗanta wannan, to kaga wannan bai isar ba kenan. Amma idan babu wani sharaɗi da aka yi da wannan, to kaga wannan abin ya isa.
Haka. Mm. Ma'ana da za a yi sharaɗin cewa sai ya kammala abin da ayyukan aikin hajji sannan niyya ta tabbata, to wannan sa harami da ya yi daga miƙati ya sa harami, ya sa kayansa kafin ya shiga harami bai isar ba kenan.
Yauwa, yauwa, na bai isar ba.
Aha, amsa farko ba ta isar ba saboda sharaɗin da aka yi.
Yauwa, bai saboda sharaɗi da aka sa.
Amma da ba a yi sharaɗi ba, sa hiraminsa ya shiga harami ya wadatar, hajjin ya faɗi gaba ɗaya.
Na, na yauwa. Idan kuma ya kasance mutuwar ta zo ne kwata-kwata ma kafin a tafi aikin hajji, kaga ba a ma fara ba balle a ce an yi wani abu.
Mm.
To kaga wannan ijara ɗin ta lalace, sai a mai da kuɗi ga ainihin waliyai na shi wannan wanda za a rama wa ɗin su nemi wani wanda zai musu.
Haka ne. Haka ne. Mhm. Haka ne. Haka ne.
Ko kuma ya tafi ɗin amma bai isa can ɗin ba, to kaga a nan iya abin da ya yi shi ma yana da haƙƙi, sauran dole za a dawo da ainihin waliyai Na wannan ainihin wanda za a rama wa aikin hajji ɗin, su kuma su nemi wanda zai rama musu.
Eh. Mm. Eh. Haka ne. To, wannan za mu ɗan je hutu na rabin lokaci. To masu kallon mu, Allah sa na jin daɗin wannan shiri ɗin, kuma za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.